Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitaccen labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Talata, 18 ga watan Jumada Sani, shekarar 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan Disamba, shekarar 2025. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya miƙa ɗalibai 100 da aka kuɓutar bayan sace su a makarantar St. Mary a jihar Niger. An miƙa ɗaliban ga gwamnatin jihar Niger, wanda ta ce za ta miƙa su ga iyayensu bayan tabbatar da gwaje-gwajen lafiya a kansu. Gwamnatin ta ce tana aikin tabbatar da ceto ɗaliban da suke tsare a wajen masu garkuwa. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano sun ƙwato motoci da aka sace guda bakwai tare da kama waɗanda ake zargi a wani sumame da suka kai. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya fitar, ya ce tawagar 'yan sanda na musamman sun kai wato sun yi aiki kan umarnin da kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori ya ba su na ganin an kuɓutar da motocin da aka sace da kuma kama waɗanda ake zargi. Babbar jam'iyyar haɗaka a Najeriya ADC ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta yi amfani da ƙarfinta irin wanda ta yi a Jamhuriyar Benin na daƙile yunƙurin juyin mulki don magance matsalar tsaro da ake fuskanta a ƙasar. Malam Bolaji Abdullahi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar, ya ce jam'iyyar ta yi murna da yadda sojin suka kai ɗauki Benin, sai dai sun buƙaci a yi amfani da irin wannan dabarun don magance matsalar tsaron da ake wato da ke addaba. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta yi barazanar tafiya yajin aiki kan yadda ake cigaba da samun matsalar tsaro a ƙasar. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa haɗin gwiwa da suka fitar a yayin wani taro da suka yi a jihar Legas. Ƙungiyar ta ayyana ranar 17 ga watan Disamba don tafiya yajin aikin matuƙar ba a shawo kan matsalar tsaron ƙasar ba. Inda ta yi Allah wadai da harin da aka kai na sace ɗalibai a jihohin Kebbi da Niger ya hallaka mutane a kwanan nan. Wata babbar kotu a Abuja ta ƙi amincewa da buƙatar Nnamdi Kanu don sauya masa gidan yari daga Sokoto. Alƙalin kotun, Justice James Omotosho, ne ya ƙi amincewa da buƙatar Kanu, inda ya buƙaci a mayar da shi Suleja ko Keffi a jihar Niger. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.